Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Marainiya kashi na 5. Kin ga kwanan bayan me take yi? Duk wanda ya zo da zumma yana so ya aure ni, za ta ce mishi ne ai ni idan na fita a gida bana dawowa sai washe gari. Haka ina ji ina ganin ta yi ta mini sharri, hakan duka samarin suka guje ni. Kin gani yanzu hakan nake rayuwa. Shi da kanshi Faruk ɗin kin sani ba abin da bata gayi kaina ba. Kawai yayi banza ne ya dinga zuwa a hakan ya nuna shi yana so na a hakan. Da ta gane bai da niyyar bari na, idan wani lokacin ma ya aika kira na za ta ce bana nan ne. Wani lokacin ma ina zamne yaron zai shigo ya ce ana kira na, ta ce mishi ka je ka ce mishi ba za ta je ba, koko ba ta nan, koko tana aiki. Ba ta so na ko kaɗan da ƙaruwa, ba ta so na. Wataƙila ko don ta ga Faruk ɗin ba mahaifin shi na ɗaya daga cikin asiri na unguwar namu. Kenan a nufinta idan har na aure shi za ni huta ne, ita kuma ba ta mini fatan inda zan je na huta. Idan har zan yi ɗumi da shi, maybe za mun haɗu a makaranta koko idan na zo cikon ruwa ne. Maganar mu gaisa mu gaisa, don kin sani ba iyar magana zan yi ba a cikin taron mutane. Ƙila in ma a makaranta idan mun taso a hanya shine za mu ɗan iya zantawa kaɗan. Ranar ma da Fatima ta gan mu tare, zauwa ta ta gaya mata ta ce ina can ni da Faruk mun tsaya a titi muna ta zance. A ranar inda kin ga duka ta muni har sai da ta fasa mini kaina. Ta ce mini raba ni da wannan Faruk ɗin ba, amma da yake ni mai kunnen ƙashi ne sai da na je ina fira da shi har da yana taɓa mini jikina. Wallahi kuma ƙarya ne, tunda nake ɗa namiji bai taɓa riƙe ko da ɗan yatsa na ne ba, saboda ban ba shi damar da ma zai ga da zai iya ma kusanta ta ba, balle har ya samu damar riƙe yatsa na. Ranar na ci kuka kamar ba gobe. Ta kira ni da karuwa, ta kira ni da fasika, dangin karuwai, ba irin sunan da bata kira ni da shi ba na aibu. Tun daga ranar na yanke cewa na ƙara ma tsayawa da wani a hanya idan har ba ƙofar gidanmu ba. A ranar Faruku ya zo ya ce mini ya jiya ban ganki makaranta ba. Na je har na tambayi Nana ta ce mini baki zo ba. Lafiya? Na ce mishi lafiya lau. Mm ba lafiya ba, don abin da zai hana ki zuwa makaranta ba abu ba ne ba. Ke da ko da ni ne ban je ba za ki ce mini me yasa nake wasa da karatuna. Kenan abin da ya riƙe ki ba ƙaramin abu ba ne ba. Ko dai baki da lafiya ne kike ɓoye mini? Girgiza mishi kawai na yi kawai. Nura da ciwon da ke saman goshina ya ce, me ya ji miki? Subhanallahi. Faɗuwa kika yi ko menene? A'a, ba faɗuwa na yi ba. Umma ce kawai ta dake ni. Ta dake ki akan me kika yi mata? Wai Fatima ce ta ce ta ga mu tare da kai wai har kana riƙe min ɗan yatsa. Ran shi ne ya mummunan ɓaci. Kamar yaya ina riƙe miki yatsa? Ni ta ɗauke ni fasiki ko menene? Ba zan riƙe ma yatsa sai ke da nake fatan ki zama uwar ƴaƴana. San ma menene? Kawai yau idan na je zan gaya ma Abba kawai a yi magana, kawai a yi maganar mu kawai a yi ta ta ƙare. Dan na gaji da wannan cin zalin da ake miki. Wallahi zan gaya ma Abba na a yi kawai a ƙare. Na gaji da kullum ganin ki hawayenki ba sa ƙarewa. Kullum kina cikin damuwa da baƙin cikin rayuwa. Son suke dai kawai su kashe ki kawai su huta. Sallama muka yi ya tafi gida. A ranar ko ya gaya ma mahaifin shi halin da ake ciki. Mahaifin shi bai mishi gardama ba saboda menene, ya san gidanmu akwai tarbiyya kuma ya san ni, ya san yadda nake da tarbiyya da girmama na gaba da ni. Ya ce mishi ba matsala, zai samu mahaifina ya yi mishi magana. Washe gari ne suka haɗu da shi da mahaifina a kasuwa suka zazzanta akan mu da ni da shi. Mahaifina ya ce ba matsala, amma ina so ta ida kammala karatunta, kaga an kusa idawa. Kaga an kusa idawa saboda ba na so ta yi asarar karatunta. Ka san mace da ilimi a yanzu shine jigon rayuwarta, ko da bai taimaka mata ta wani fanni ba zai taimaka mata ta tarbiyyar 'ya'yanta. Hakan Alhaji ya jinjina kai, haka ne kam, dama ai tambaya ce na idan har ka ba mu izini a samu lokacin da za a turo. Haka da matsala, ƙarshen wannan shekarar kenan duk abin da ake ciki sai mun ji daga gare ka. Ba matsala, za ka ji daga gare ni. A hakan dai har suka zazzanta.
Al'amuran yau da gobe. A ranar Abba na da farin ciki ya shigo, yana mai gaya ma Lami, aiko yaron nan ya turo mahaifin shi da newa zummar auren. Zuciyarta baƙi ƙirin ta ce, "Wani yaron kenan? Ban gane wani yaron ba." Kamar ya baki gane wani yaron ba? Wani yaron ne ke zuwa wajen Kairat? Ah, kar ka ce mun ɗan gidan Mani. Eh, shi ɗin dai. Yau dai ya je mini da maganar su. Na ce mishi ya bari har ta ida karatu. Zuwa ƙarshen wannan shekarar duka abin da ya kamata sai a yi shi. Cewa ta kenan Kairat ɗin duka guda nawa take da har zaka ce a mata aure? Shi da kanshi ɗin ma baka ga yaro ne, ta yaya zai riƙe ta da mutunci? Ka san fa malam, yaran nan yanzu ba san darajar 'ya'ya mata ba. Wallahi ina tsoron a aurata mashi ita, a aura mai ita, ya je ya dinga ƙasƙantar da ita. Ka san ba san wani mutuncin mata ba fa a yanzu. Yanzu nan zaka ji sun maida maka 'ya ƙaramar bazawara. Billahi, ba na fatan haka. Insha Allah idan ma an yi, za ta zamna har ƙarshen rayuwarta. Ki dinga yi mata fatan alkhairi, ba irin wannan mummunan fata ba. Maza nawa ne, ko a ce yara nawa ne suka yi aure kuma suka zanna da matansu lahiya lau? Ke dai ki faɗi alkhairi ko ki yi shiru, shine Allah ya ce. A'a malam, ni ba wai ina nufin wani abu ne, kawai ina tunatar da kai ne rayuwar wannan zamanin na matasa. Insha Allah ma alkhairi ne. Bata ce komai ba. Da ta yi Abba kamar ya fusata. Ta ce amin ganin idon shi, amma a zuciyarta ta ce ba amin ba. Ni ba na mata fatan inda za ta je ta huta. Akan menene za ta je gidan da za ta huta ta bar mu nan da cin ƙayau-ƙayau? Wallahi ɗin yadda zan yi ma, duk yadda zan yi in raba su sai na raba su. Da ma a ce Fatima ce, da hakan ya fi. Amma ya za a ce wannan ita za a ce a zo a nemi aurenta, Fatima bata shiga daga ciki ba, kuma a hakan ma wai ɗan mai kuɗi. Wallahi ba za a yi auren nan ba har in ina doron duniya, sai inda ƙarfina ya ƙare. Ni kuwa ina daga ciki ina jin dukkan maganganun da suke tattaunawa. Wani daɗi ne ya lulluɓe ni. Yau ga ni ce ake cewa za a yi bikina tare da rabin raina. Wallahi ina son Faruku sosai. Bana fatan wani abu ya zo ya gilma ya raba ni da shi. Shi kaɗai ne mai tausaya mini, sai kuma Nana, sai Baffa na. To dukkan wasu ba san halin da nake ciki a gidan nan ba. Idan har baƙo ya sallamo, za ta nuna ta fi so na ma haɗe da ‘yarta. Za ta ririta ni, ko da aiki nake za ta amshe ta idasa, ko ta sa Fatima ta ida, ta ce ba na son kina shan wahala. Na fi son ki ɗora samun natsuwa domin ki yi karatunki don mahaifinki ya alfahari da ke. A gaban idon mutane za ta kula da ni sosai, amma da bayan zaran sun fita a gidan za ta nuna mini da ta saba yi. Ranar dai ni dai kam ina cikin farin ciki, ko ba komai dai na kusa fita daga cikin wannan ƙangin rayuwa na matan mahaifi. Muna haka ne na ji sallamar Faruk. Assalamu alaikum. Ya ƙara yin wata sallama. Abba ya ce kamar sallama nake ji bakin ƙofar. Bari na je na ga wane ne. Shiga hitan mahaifina ke da wuya ya ga Faruku ne. Faruku ne ya duka har ƙasa ya gaishe shi. Abba, ina wuni? Lafiya lau yaro. Ya kake? Ya mahaifin naka kuma ya kasuwa? Lafiya lau, an gode ma Allah. Allah, masha Allah. To ba matsala, ina zuwa yanzu na turo maka ita. Da murmushi ya duƙe kansa ƙasa. Abba. Kairat, mamana, mamana, fitowa na da sauri na duka. Na'am Abba, gani. Ki je waje, ga yaron nan ya zo. Kuyar da kai da jin na ce to. Abban ya lura da haka, murmushi kawai ya yi ya wuce ya bar ni a nan durƙushe. Tashi na da sauri na ƙarasa gun nashi. Ina mai rufe fuskata. To, yau Kairat lafiya, yau ƴar kunya ce, ba kya son ma ki haɗa ido da ni. Kenan ki ce tun yanzu ma da ba a yi komai ba an fara jin kunyata. To ina ga ranar da aka ce an turo komai da komai na, kenan ranar ba za ki iya haɗa ido da ni ba ko? Ina son wannan kunyar taki. Eh, to mu zauna ko?
Insha Allah Kairat, kin kusa zamowa tawa ni kaɗai. Insha Allah. Ban ce komai ba don wata irin kunya nake ji. Za ki yi magana ba kenan, ni kaɗai za ki bari ina ta zuba. Gyaɗa kai kawai ne, ai ina jin ka ko cikin kunya. Insha Allah. Babbana ya ce mini ya yi magana da mahaifinki, ya ce insha Allah nan da ƙarshen shekara. Na ga ma ai nan da ƙarshen shekara duka wata 2 ne suka yi saura. Kenan insha Allah nan da zuwa wata 3 an fara kiranki a layin matar Faruk. Soke kaina ne cikin hijab ɗin dan wallahi maganar ta bin kunya. A kenan ba ma ki so ki zama matar Faruk ɗin ko menene kike duƙunƙunewa cikin hijabin naki? Na ɗago ina so mana. Ta dariya ta yi wadda ta ƙara bayyana kyawunsa. Ganin nake kamar ba a son wannan Faruk ɗin din. A'a, ina son ka, wallahi ina son ka. Ban taɓa son wani abu kamar yadda nake son ka. Kawai dai mi. Dai kunya kawai nake ji. Dai muka tattaɓa firanmu ta soyayya. Masha Allah, na mance da dukkan baƙin cikin da nake cikin shi. Ko ba komai idan Faruk ya zo zai mantar da ni baƙin cikin da nake cikin shi. Shi yasa ina son zuwan shi a cikin gidan, don zai kore min dukkan damuwar da ke damun zuciyata. Zai sauya mana ita ce da farin ciki. Kafin na koma cikin gidan a gurɓata mana zuciya. Zai ce min ki kasance mai haƙuri da juriya. Komai baya tsayawa yanda yake. Wata rana sai labari, wallahi wataran sai kin ga kamar ba a yi ba. Wataran ku wanda suke musgunta miki idan kika yi haƙuri, wallahi sai kin dawo sama da su. Ki kasance mai haƙuri da ladabi da biyayya. Insha Allah idan har baki cuta ba, baki cutar da wani ba, wallahi ko da an cutar da ke ƙarshe zai zame miki alkhairi ne. Ki zama mai haƙuri da juriya. Kullum hakan yake ce mana kafin mu rabu. Rabuwa muka yi muna cike da begen juna. Dawowa na yi cikin gidan yayin da na yi kicibis da ita, ta mini kallon uku saura kwata. Ban kula ta ba, haka na sunkuyar da kaina na wuce cikin ɗakinmu. Hakan take ta kai ta ji tana kai kawo. Wannan magana ta bige ta sosai, bata taɓa tsammanin ta ba a wannan lokacin. Sai a ranar bata samu ta yi wani kwana na jin daɗi ba. Ranar kuma tsananin azaba ta ya ƙaru. Idan ka ga na fita fira da Faruk to ka tabbata Abba na nan. Idan har Babba baya nan ya yi sallamo ya ce yana nema na, to wallahi ba za ta bar ni na fita ba ne ba. Akwai ranar da ta shiga ta mishi wulaƙanci, ta ce idan har yana da zuciya kar ya ƙara shigowa gidan ga. Idan kuma har ya haihu ga cikin uwarsa da ubansa kar ya ƙara zancen cewa zai aure ni. Idan ma ba kare ba, me za ka yi da wannan karuwar? To maybe ma kai ma karuwin ne kamar ta. Tare kuke sheƙe ayarku, shi yasa har kake bibiyar ta, mara zuciya kawai da ka aje kare ya canye. Ya kalle ta ce eh, a hakan nake son ta. Wallahi ko da a ce Kairat ta baza ɗiya 1000 a duniya, wallahi ina son ta a haka. Kuma insha Allah sai ta zama mallaki na. Mai mutuwa sai dai ya mutu. Ya yi tsaki ya bar ta na a tsaye. Sagale ta yi da baki don ba ta taɓa tunanin ba Faruk zai iya gaya mata wannan magana. Kuwa ka jira ni, wallahi sai na ɗau mummunan mataki da kai tsakanin kai da ita in. Tun daga lokacin nan dai zagi, hantara, duka, wulaƙanci ba irin wanda ba na gani. Nana, wani abin ba ma na son faɗin shi ne. Ke dai kawai ki taya ni da addu'a Allah ya yaye mani halin da nake cikin shi. Na san idan har Faruku shi ma ya guje ni, to na tabbata har sai na mutu ba zan yi aure ba. Dan idan har tana raye, duk wanda ya zo ba za ta bar shi ya aure ni ba. Faruku in ma dan ya sani ne farin sani, shi yasa bai yarda da ke faɗa ba. Su kuma sauran fa baƙi ne, idan aka faɗa musu sau ɗaya ba za su sake dawowa ba. Shi yasa nake cewa ki taya ni da addu'a Allah ya yaye mini dukkan sharrin da suke bi na da shi. Oh, Kairat, insha Allah ina yi, amma zan daɗa da wanda nake yi. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda za ki samu farin ciki ko da zuwa nan gaba ne. Bari na je, layi ya zo a kaina, to ba matsala. Duka na ina kallon kwanon gyaɗai. Da ni ban san ya ma zan yi da shi ba. Wallahi ban san ya zan yi ba. Gashi dai har a yanzu ba wanda ya sayi ko da na ₦200 ne. Duk wanda ya taya ya ji an ce 200, 400, 500. Zai ce wannan gyaɗar ce zan sayar 500? Allah ya kiyaye, ba zan iya ba. A hakan dai har maraice ya muni, har lokacin da su Faruku suke zauwa wajen cikon ruwansu. Mahaifin shi ne. Wani idan har ya sauko da aiki zai biyo ne ya tattara kuɗin da aka fara aka yi cinikin ranar. Faruku ya tarro ni. Ban shi shi ba, ban ji tahowar shi ba, sai jin ne an ce salamu alaikum Kairat. Dagowa ne na kalle shi wanda idona sun yi jajajir. Hakan ba, amma sai ya kawar da abin. Lafiya, wa kike tsarewa abu? Nawa ne, naki? Mi kenan? Talla kika fara? Eh, talla na fara. Yau Umma ta hauda mini gyaɗa. Kawar da kanshi a cikin zuciyar shi wani irin zafi yake ji. La a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Tallafa. Zahirin da inda ran shi yake a ɓace yake. Yanayin fuskar shi ma ne idan ka kalla zaka gane da hakan, domin idon shi sun rikide sun koma jajajir. Kwanon gyaɗan ya ɗauka ya kira almajiran da ke gurin da wanda suka zo cikin ruwan, duka ya musu sarka da ita. Ya maido min tiran dukan tantana wace ta ce mini ƙulli 5 in na 500 500 in, ƙulli 4 kuma shine na 400 4, akwai kuma na 200 200 shi ma ƙulli 4 ne. Kuɗin gaba ɗaya ya lissafa ya bani, ya ɗauko tiran ya riƙe a hannun shi ya ce mu je na taka miki ko? Na ce me yasa ka yi haka? Yanzu idan har na je ta ga na sayar gobe ma za ta sake ɗora min. Ni da na so ne ma kan ma na sayar. Kairat kenan. Ke a ganin ki idan har baki sai da wanga abun ba za ta bar ki ki zauna lafiya ne? Za ta bar ki zauna lafiya ba. Ni kuma ba zan juri ganin ki kullum cikin tashin hankali ba. Ba zan juri ganin Kairat ina tana talla ba. Ba zan iya jura ba. Idan har ta ɗoro miki to ki kawo nan, zan gaya ma Fati idan har kin zo kullum ya juye ta ya baki kuɗin. Za ta ce ana mini juye ne kenan, ana iskanci da ni ko? Insha Allah ba za ki yi ba Kairat, ba za ki yi ba. Me ita ai matsalar ta kuɗi ne take so a kai mata, a sayar a kai mata ko? To an sayar an kai mata. Can ita ta sani, ki bar ta da sharrinta. Ni kam gara ma a gaggauta dukkan abin da za a yi a yi shi. Don yanzu me yayi saura kan lokacin da baba ya ce, ai na gani sauran wata ɗaya ko? Ma ni a yi a yi a hakan, wallahi zan bar ki ki da karatun a gidana, ba zan iya jura ba. To ƴan uwa, muka kawo ƙarshen littafi na 5, ku tsammane mu a gobe inda za mu kawo muku littafi na 6. Mance da sharing, alamar ƙararrawa, like, domin ƴan uwa da abokan arziki su gani. Yi haƙuri da wannan sabon littafin namu. Akwai cakwakiya a cikin shi, amma insha Allah zuwa gaba za a warware dukkan abin da baku fahimta ba. Tare da ni Sharifa Yakuba.